Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya sanya kyautatawa ya zamto wajibi, sannan kuma ya yi hani zuwa ga zalunci da ƙetare iyaka, ya tsoratar da mu daga matsananciyar rowa da son zuciya da son fifita kai akan wasu. Muna shaidawa lallai babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, kamar yadda muke shaidawa lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ya ƙara tsira gare shi da sahabbansa da iyalan gidansa da wanda suka bi bayansa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Yan uwa musulmi, bayan haka wannan huɗuba za ta yi magana ne akan wani ɗabi'a wanda yake mummuna ne a cikinmu, wanda ya zama wajibi mu yakice shi daga zuciyarmu. Wannan ba wani ɗabi'a ba ne face shi ne son rai, mutum ya zamto yana son kanshi fiye da kowa. Duk abin da ba nashi ba ne yana ganin cewa ba abu ne mai daraja ba, wanda wannan yana kore cikan kamala na imani da Allah, yana kore cikan imanin musulmi, cikakken imani ga Allah, sannan yana rushe ruhi na 'yan uwantaka wanda musulunci ya zo mana da shi, wanda a ƙarƙashin shi ne ake samun dukkan nasara. Sannan yake shuka ƙeta da ƙiyayya a tsakanin mutane. Ya tabbata cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Imanin ɗayan ku baya cika ya tumbatsa har sai ya so ma ɗan uwansa dukkan abin da yake so ga kansa. To mutum wanda yake mai son kansa yana aiwatar da saɓanin wannan shiriya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaman yana kira ne zuwa ga saɓanin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wannan hadisi mai daraja, ta yanda ya zamto baya son kowa sai kansa, in jifa ta wuce kanshi ta faɗa kan kowa. Sannan baya ganin wata buƙata da daraja wacce ta dace a biya ta sai bukatan shi na ƙashin kansa. Sannan baya mutunta kowa sai kansa, bai ganin kowa ya cancanta a mutunta shi sai shi kaɗai. Saboda haka yana gwagwarmaya wurin lallai sai an mutunta shi, amma baya ƙoƙari wurin mutunta wasu saboda bai ga sun dace da mutuntawa. Baya burin alkhairi da ci gaba ga wani sai ga kansa, baya fatan ci gaba ga kowa sai kansa. Sannan bai ganin cewa dama yana da iko da zai iya hana ci gaban wasu, to da ya aikata haka. Saboda haka yana ga shi yafi dacewa da dukkan wani alkhairi da kuma duk wani abu na ci gaba. Yan uwa musulmi, mai son kansa fa ta kai yana ganin ba wani mai hankali mai wayo wanda ya san abin da ya dace sai shi kaɗai. Dukkan mutane ƙauyawa ne, ba su san abin da ya dace su yi ba sai shi kaɗai. Sannan yana ganin dukkan karramawa da mutuntawa da girmamawa to shi kaɗai ya dace da ita, wanda ba shi ba kuma shi ya dace da wulaƙantawa ne da tozartawa kawai. Sannan kuma yana ganin cewa a dukkan ɓangare shi ya dace ya zamto gaba, ya zama jagora, sauran mutane da ke gefensa su zama 'yan amshin shata gare shi, sai abin da ya faɗi za su yi. Yana gogoriyo da mutane, yana matsa-matsa da mutane wurin neman sai an ba shi haƙƙin shi, amma shi kuma baya ƙoƙari ya ga ya sauke haƙƙin jama'a da ke kan shi. Saboda haka mai irin wannan sifa za ka samu zuciyansa ta ƙeƙashe, ƙeƙashe wanda ya ɗara na dutse. Da mutanen duniya duka za su mutu, za su mutu gaba ɗaya su halaka wurin biyan buƙatansa. Kan ya samu biyan buƙatansa sai an ƙarar da jama'an duniya. To wannan zuciyansa ba za ta kalli rayukan mutane ba, tana kallon buƙatan da za ta samu ne. Saboda haka zai take rayukan mutane, zai fifita son zuciyansa Ko da mutum ɗaya ba zai tausaya mawa ya dawo daga neman buƙatansa ba, maslahansa in dai za ta cika, to kowa ma ya rasa ransa, kowa ma ya wulaƙanta, haƙƙin kowa ma ya tozarta, saboda bai kallon haƙƙin kowa a matsayin haƙƙi sai nasa haƙƙin. Wannan shine halin da muka tsinci kanmu a ciki wannan al'umma. Za ka ga mutum yana neman abun duniya, ko da mutanen duniya za su shiga gaba ɗayansu su shiga tsakanin abin da yake nema, to zai nemi rayukansu wurin buƙatan shi ta juya kawai. Baya kallon irin zunubin da zai tashi da shi gaban Allah, kuma baya tuna cewa ita rayuwan tana da zango, kuma zangon rayuwan ɗan gajere ne, ba mai yawa ba ne, bai wuce shekara 60 ko 70 ba. In ya zamo cikin ɗaiɗaiku 'yan baiwa ya iya shekara 100, amma a lokacin kuma baya iya tsinana ma kanshi komai. Allah ya tsare mu. To 'yan uwa musulmi, wannan ɗabi'a ta son zuciya da ganin kafi kowa ta yi yawa a cikin wannan al'umma, ta shiga ɓangare kala-kala. Kowane ɓangare ka kalla za ka ga son zuciya da son kai ya yi kane-kane. In muka ɗau misali, za ka ga mai kuɗi yana mantawa da talaka ta hanyar ƙin ba da zakkan shi yadda ya dace da ƙin yin sadaka ga talakawa. Wannan son zuciya ne da son kai. Da shi za a ɗauke shi a kai shi matsayin talakan, to zai so a kyautata mai, zai so a ɗau zakka a bashi. Amma yanzu tun da shi ya samu, to talakawa duka su mutu. Musulunci ya fifi ya ce ya wajabta zakka ne saboda a rage ma talakawa raɗaɗin talauci, kuma a rage lamban talakawa, a rage yawansu a doron ƙasa. Idan talakawa suka karanta, kai ma mai kuɗin za ka ji daɗin rayuwanka, saboda ta'addanci zai ragu. Sa ido da za a yi maka akan dukiyanka, a dinga neman a raba ka da ranka saboda dukiya, kai ma za ka ci abin da ka samu hani'an mari'an cikin kwanciyar hankali. To in ka so kanka da yawa, sai kuma ka cuci kanka, ya zamto kai ma ka samu amma ka rasa inda za ka zauna ka ci cikin kwanciyar hankali. Sai ya zamto in muka kalli rayuwa ta ɓangaren masu arziki, sai mu ga cewa da suna ba da zakkansu yanda Allah ya ce, kuma a yanayin da Allah ya ce, ba san kai, to talakawan da muke da su kashi 70 cikinsu sai an rage su, sai sun zama masu rufin asiri. Ba mu ce za su zama mawadata ba, musulunci bai mana alkawarin kowa zai zama mai kuɗi ba, amma abin da ake so a rage yawan waɗanda suke shiga cikin halin ƙaƙanikayi, abin da za su ci ma ba su da shi. To idan ya zamto masu kuɗi sun cire ƙyashi da son kansu, sun ba da zakka yanda ya dace ga talakawa, sun ba da sadaka ga talakawa, sun yi abin da ya dace, sun tausaya musu, to wannan zai kawo zaman lafiya cikin al'umma da son juna da ƙaunan juna da taimakon juna. Bayan da za a yi motanka ta lalace, talakawa ba su zo su taimake ka ba, su tura maka ko a nemo maka makanike ko a duk yanda za a yi a samu a taimake ka. Bayan da za a yi barayi su shiga gidanka, talakawa su ki kawo ɗoki, saboda an san wannan mai zakkan ne, mai taimakon nan, mai ba da sadaka, mai tausaya wa talakawa. Yakan ziyarci asibiti mutane kyauta saboda magani, yakan je wurare na marayu ya taimaka musu. To wannan za ku ga ya rage abubuwan da muke ciki a irin wannan yanayin. Sannan kuma ƙyashin da ke kama mai dukiya in zai ba da zakka san kai ne. Allah ya ce ka raba dukiyanka 40, ka ɗauki kashi ɗaya kaɗai a ba wani ɗan uwanka musulmi talaka wanda bai da shi, amma kana ganin kai bai dace da wannan kashi ɗayan ba, kai ya ka dace ka handame shi gaba ɗaya. Saboda haka yana da tiriliyoyi, amma in ya ga zakkan talaka ya kai biliyan 2, sai ya ce kai, haka nan ci ma zaunan banza a bashi biliyan 2. To kai rawa kama Allah ya baka tiriliyoyin da ya baka. Ya kamata mu dawo cikin hankalinmu. In mun koma ɓangaren auratayya, za ku ga miji da mata kowa yana ta da jijiyan wuya sai an ba shi haƙƙin shi, an tozarta haƙƙin shi. Za ga miji na kumfan baki, in buƙatansa ta taso matan ta ce ba za ta biya masa ba, sai ya yi ta kumfan baki, ya yi ta tada jijiyan wuya.
Ita ma in nata ya taso, maganan wani abu anko ko wani abu ya taso ba a biya mata ba, za ta yi ta da jijiyan wuya. Alhali kowannensu kuma yana kau da kai, yana nuna jahiltan haƙƙin ɗan uwansa, yana sakaci da haƙƙin ɗan uwansa. Mata tana sakaci da haƙƙin mijinta, amma sai ka ji ta a birkete ta je neman nata haƙƙin, wanda da za a ce shi ma ya bayanin haƙƙoƙin shi da ta take, ba za ta gani ba. Shi ma miji ya yi ta tada jijiyan wuya, matan shi kaza, matan shi kaza. Inda za a bibiya alaƙan da ke tsakaninsu, za ku ga kowanne baya ba juna haƙƙin shi wanda ya dace. Wannan ɓangaren auratayya kenan. Da kowa zai cire son zuciya, dan son kai ne, kai kana so a baka haƙƙinka a cike, amma kai kuma ba za ka iya ba wani haƙƙin shi ba ko da rabi ne. Wannan shi ma yana cikin son zuciya da fifita rai. Kana ganin kai ranka ta fita kowa, ita ta dace a cika mata alƙawari, a girmama ta, a bata haƙƙinta, amma wani kuma ba za ka mai haka ba. Kai matanka ta baka wajibinta, kai kuma ka tozarta naka wajibin. Wannan ya kamata mu gyara. In mun koma ɓangare na harka na iyaye da 'ya'yansu, za ku ga baba yana son ɗaya mai biyayya, ya ji ƙanshi, ya girmama shi, ya mutunta shi, har ma da abokan shi. Amma shi sanda yaron na ƙarami ya yi ko in kula da abin da ya shafi tarbiyyan yaron, irin tarbiyyan da zai sa ya mutunta shi ɗin, ya mai abin da yake so, ya san haƙoƙin shi. Ya yi watsi da yaron, sai daga ƙarshe bai ba shi ilimi ba, bai ba shi tarbiyya ba. Wannan shine wajibin shi, Allah ya wajabta mai wannan, domin wannan su za su kare shi daga wutar da Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran, ku tsare kanku, ku ba kanku kariya da ku da iyalanku daga wutan jahannama. Ba yanda za a yi ɗanka ka ba shi kariya daga wuta sai ka ilmantar da shi, kuma sai ka tarbiyyantar da shi. To za ka ga mahaifi na jan wuya kan haƙƙin shi, ɗa ya rena shi, ɗa bai kaza, bai mutunta shi. Amma in aka hasko haƙƙoƙin 'ya'yan kuma wanda ya tozarta, sai ka ga to wannan abin da ake mai kaman shi ya saya da kuɗin shi. Wannan son zuciya ne da son kai. Da a ce kai ma ka yi abin da ya dace, to za ka samu abin da ya dace. Duk wanda ya yi abin da ya dace, to ba sakamako sai abin da ya dace. In mun koma ɓangare na ma'aikata kuma, shin na gwamnati ne ko na masu zaman kansu, ƙananan wurare ne da manyan wurare, za mu iya ganin shugaba ya dage ya ce mabiya sai sun ba da haƙƙinsu, sai sun yi aiki tuƙuru, sai sun mutunta shi, sai sun dinga salutin ɗin shi, sai sun yi kaza. Amma kuma ta ɓangare ɗayan an koma kuma ƙila su kuma haƙoƙinsu ya danne, bai mutunta su, bai ƙwatan musu ‘yancinsu a wurin abokan hulɗa. Haka in mun koma maƙwabtaka, za mu ga maƙwabci da maƙwabci, kowa na claiming right, yana so a mutunta shi, a girmama shi, a ba shi haƙƙin maƙwabtaka. Amma in an bankaɗo ɗabi'un shi, za ka ga bai san darajar shi maƙwabcin nashi ba. Lallai wannan son kai ne. Da za ka cire wannan son kan ka ɗauka abin da kake so shi ya kamata kai ma kama wani, to za a zauna zaman da ya dace irin wanda musulunci ya ce. Za ka ga baya tunani wurin kyautata ma makwabcinsa ko wani abu makamancin wannan, amma shi yana so a mai wannan abin. Haka in mun koma wurin masu mulki, masu madafun iko, za mu ga kullum suna fata, suna ƙaunan cewa talakawa su dinga mutunta su, su dinga jin umarninsu, duk abin da suka faɗa a ce kawai an gama, noted. Amma mun koma ɗaya ɓangaren, za mu ga cewa suna sakaci da duk wani abu da ya shafi haƙoƙin talakawansu. Suna so talaka ya musu abin da ya dace, ya bi doka, amma su ba sa bin dokan da ya dace. Maimakon in an musu abin da ya dace, su ma su yi abin da ya dace. Idan kai baka yi adalci ba, baka matalaka abin da ya dace ba, kuma a lokacin kana claiming right cewa dole a yi maka biyayya, dole a yi maka, a mutunta ka, in ka je taro kar a jefe ka, a yi maka a salutin ɗinka, a maka sambarka, a yi ta ihu ga jagoran talakawa ya zo. To kai ma ka tsaya ka yi abin da ya dace. Zai zama son kai sosai matuƙa. Kai baka ba da haƙƙinka ga talakawa ba, ka ce kana jiran talaka ya baka nashi haƙƙi.
Haka in mun koma wurin talakawan, za mu ga kullum suna zaton su samu haƙoƙinsu wurin masu mulkinsu, sannan kuma suna buƙatan masu mulki su ji kansu, a sauko da hatsi, a sauko da dala, a sauko da kaza. Ai duk harka ne na jin kai. Kullum talaka ilimi kyauta kaza, yana fatan wannan. Amma kuma za ku ga tsakanin shi da talakawa 'yan uwan shi baya tausayi, ba sa tausayin junansu. Shi yana so mai mulki ya mai adalci, amma bai ma talaka ɗan uwan shi adalci. Duk wata dama da ya samu da zai kuntata ma talaka ɗan uwan shi, to ita yake amfani da ita. Daman da zai tausaya ma talaka ɗan uwan shi kuma yana watsi da ita, yana sakaci da ita, baya damuwa da ita. Ta yaya za ka munanta kai kuma kana tsammanin a kyautata maka? Ka musguna mana ƙasa da kai. Kowannen ma'anan shugaba ne, ko dai ƙaramin shugabanci ko babba. To lokacin da ka tsinci kanka a shugabanci, ko da na gida ne, tsakaninka da matanka baka mata adalci ba, ka daina tunanin ciyaman ɗinka ko gwamnanka shi ma zai maka abin da ya dace. Kowa ya daidaita sahu, sannan sai mu samu rayuwa mai daɗi. Amma in baka yi ba kana so a yi maka, to wannan kana yaudaran kanka ne. Dole sai mun koma mun gyara wannan. Za ku ga talaka ma haƙƙin ubangijin shi ma da ya kawo shi duniya, ya ce ya bauta mai, ya kaɗe shi wurin bauta, bai ba shi wannan haƙƙin ba, balle haƙƙin wani gwamna ko wani shugaban ƙasa. Ya yi watsi da haƙƙin Ubangiji, amma yana tsammanin cewa wai wani shugaba zai ji ƙansa, zai yi mai abin da ya dace. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai wani abu zai zo, wani ɗabi'a zai zo na fifiko da san kai mai tsanani. Ya gaya masahabbansa, ya ce zamani zai zo wanda san kai zai bayyana cikin al'umma ta ɓaro-ɓaro da wasu al'amura wanda ba kwa san su: rashin adalci, rashin tsaro, rashin meye, a dake ka a hana ka kuka. A irin yanayin da ake ciki sai ka ji an fito an ce an gama da 'yan bindiga, ba ko ɗaya a Najeriya. Kai kuma ba dama ka fito ka musanta, kana ji kuma ƙarya ta zama gaskiya. A fito a ce ai ba yunwa a Najeriya, Najeriya gaba ɗaya ba talaka ko ɗaya. Ya ka iya? Muna son a faɗa haka? Ai mun san ba haka ba ne, amma sai dai ka yi kuka, ka yi tsakinka a gefe. Kuma haka duniya abin da za ta kalla kenan, saboda masu faɗi a ji sun faɗa kuma ta zauna. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai, lokaci zai zo wanda san kai a fili, ai ba ƙaramin san kai ba ne. Na san ban baka haƙƙi da ke kaina ba, kuma ina tsammanin wai ina wajabta maka dolen dole ma wai sai ka bani ni kuma haƙƙina da yake kanka. Wannan shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, ko kuma yana daga cikin abin da sahabbai ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Suka ce, ya manzan Allah, to wani me kake ba mu umarni idan lokacin ya zo? Menene maganin da zaka ba mu tunda ka faɗa mana cutan za ta zo? To a taimake mu da magani ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ga magani in dai za ku iya sha. Duk abin da aka ce magani ai bai da daɗi, ko ba daɗi ne da shi ba, ana sha ne don a zauna lafiya, don a warke. Saboda haka Annabi ya ce, wa'annan masu musguna muku ɗin, wanda suke yin abin da ba kwa so a matsayin shugabanni kuma, to ku ba su haƙƙinsu da ke kanku. Duk abin da aka ce kuma shugaba wanda ya dace ku yi, as-sam'u wa ta'a, ji da biyayya ko, to ku musu. Saboda me? Akan wannan Allah zai tambaye ku ranan kiyama. Allah zai tambaye ka, na ɗaurawa ne ya zama shugaba a kanka, shin ka ba shi goyon baya, ka mai mubaya'a, ka ba shi haɗin kai, ka mai biyayya a cikin abubuwan da ya ce wanda ba su saba ma Allah da manzo ba? Ba a ma wani halitta ɗa'a akan abin da ya saba wa faɗin Allah ko faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kun yi haka, kun ba da haƙƙinku, wuyanku ya tsira a wurin Allah, kuna da amsan da za ku faɗa ma Allah. Wannan shine aikin da aka ɗaura ma talaka akan shugabansa, as-sam'u wa ta'a, ji da biyayya, amma fi ghairi ma'siyatillahi ta'ala wala rasulihi Sallallahu alaihi wasallam. Ba Allah ya ce su ce ba haka ba, kai kuma ka ce sai ai bindiga na hannunsu shikenan ka bi su. A'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kuma haƙƙinku ku nema wurin Allah, kar ku yi expecting za su ba ku. Dama ai ya gaya muku al'amura za su faru wanda ba kwa so ko? Ai ba abin da talaka bai so kamar a tauye haƙƙin shi. Yana kallo a ce ga palliative a yi sama da shi, ya ƙetare shi, rijiya ta ba da guga ya hana. To wannan abubuwa ne da ba kwa so, to ku roƙa haƙƙinku a wurin Allah. Idan kuma ba ku yadda cewa Allah zai ba ku haƙƙinku ba, to akwai ƙura a imaninku. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wa'annan jumloli guda biyu kawai: ku ba su haƙƙinsu, ku nemi naku haƙƙin a wurin Allah. To amma za ku ga mu da masu mulkin da talakawan ba mai ƙoƙarin ba da nashi haƙƙin. Rigiman da ake da shi kawai a ba shi haƙƙin shi kawai, kowaye cikinsu. Da kowa zai yi aiki da wannan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ai kowa na so a bashi right, abin da ya zama right ɗin shi. To talaka ya ba mai mulki nashi, mai mulki shi ma ya ji tsoron Allah ya ba da nashi. Dan idan ya ƙi, talaka shi ya bashi nashi, shi ya hana talaka nashi, to Allah zai kwata ma talaka. Kuma in Allah ya tashi kwata, kai ma ka san ba ta hanyar da kake so ba ne, kuma abin ba zai maka daɗi ba. Saboda haka mai mulki shi ma yana da ilimi, ya ji an ce a ba shi haƙƙin shi, a roƙi Allah kuma ya biya musu nasu, ya shin yana cikin haɗari. Ai ba ya ci banza ba ne, ba an ƙyale shi, an bar shi da Allah ne. Mai hankalin aka bar shi da Allah, hankalin shi zai tashi, saboda ya san ba zai iya fito na fito da Ubangiji ba. To talakawa kaman ba su ɗan yi imani da wannan hadisi na manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana imani. Yan uwa masu daraja, shi yasa musulunci yake zargin wannan mugunyan ɗabi'a. Duk da cewa musulunci ba wai yayi hani ne fa ga mutum ya dinga san ran shi ba. Babu wanda baya son ransa, babu wanda baya son kanshi. Kuma musulunci bai ce kar ka so kanka ba, a'a, san da zaka ma kanka ma yana cikin ladubba na musulunci. Saboda Annabi cewa yayi, imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya so ma ɗan uwansa mene abin da yake so ma kansa. Ashe shi ma yana so ma kansa alkhairin, amma yana son yayi tarayya da ɗan uwansa a cikin wannan alkhairin. Ana nufin duk abin da kake so na alkhairi, to ka so ma 'yan uwanka musulmi wannan alkhairi. Za ka so a baka haƙƙinka, to kai ma ka so ka ba 'yan uwanka nasu haƙƙin. Wannan shine mizani na zaman lafiya cikin rayuwa, shine ma mizani na zaman ka lafiya da Ubangijinka. Saboda me? Idan har kana son Allah ya baka aljanna, to kai kuma ai ya kamata ka tsaya da haƙƙin Ubangiji ko? Haƙƙin Ubangiji shine ka bauta mai, kar ka haɗa shi da kowa wurin bauta. Kai bauta tuƙuru, kai aiki tuƙuru, to shi kuma Allah ba zai tozarta ka ba, zai cika maka tasa alƙawarin, alƙawari ya makansa ma, cewa in dai kai aiki na ƙwarai to kana da aljanna. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Allah ya ce duk wanda suka yi aiki na ƙwarai, suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai sa su a aljanna, ita ce za ta zama masaukin su a ranar kiyama. Shi yasa musulunci ba wai yana nufin ka ƙi kanka ka so wani ba ne, a'a, ana nufin ka so kanka da dukkan alkhairi, kuma kama ƴan uwanka musulmi su ma fatan wannan alkhairin. Alkhairi shine kai kai musu abin da ya dace, su ma su maka abin da ya dace. Kar ka ƙi yin abin da ya dace kana tsammanin a maka kuma abin da ya dace, zai zama kai kanka kaɗai kake so, ba ka son ɗan uwanka musulmi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan, bai umarce mu da cewa kar mu so kanmu ba, a'a, ita san aka tsabtace ta, ba a bar ta kai ka so kanka kai kaɗai ba, sai aka ce ka haɗa kuma duk wani alkhairi da aka so ma kanka ka so ma ɗan uwanka musulmi. Domin shi musulunci addini ne da yake tafiya da fidira na ɗan adam. In aka ce ɗan adam kar ya so kanshi, to an ba shi umarnin da ba zai iya ba, kuma ba zai iya cika alkawarin ba sai ya saba. Amma an ce ya so kanshi kuma ya so ƴan uwansa, to zai iya wannan. Dan ka so kanka kai kaɗai, to abu ne wanda musulunci baya son shi, kuma ɗabi'a ce ta saba ma fidiran ɗan adam ɗin. Shi kanshi ɗan adam Ta saba ma fidiran shi a ce kai kadai kake son kanka. Shi yasa muka koma kissan annabawa cikin Alkur'ani, za mu ga cewa suna son al'ummarsu da dukkan alkhairi da tsira ranar kiyama, amma in sun tashi ma al'ummarsu addu'a sai sun fara da kansu. Annabi Nuh yana cewa rabbi gifirli wali walidayya, ya Allah kai mun gafara, he da ya fara da kanshi, kuma kai gafara ga iyayena guda biyu, waliman dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. Sai daga baya ya biya da sauran muminai kuma maza da mata wanda suka yi imani da Allah. Kun ga wannan babu san kai a ciki, saboda ya ma kanshi sannan kuma ya ma sauran 'yan uwa musulmi. Saboda haka ba ana nufin in ka ga alkhairi kai ka doje ma alkhairin sai kuma ka ce ma wasu tafaddal, ba haka ake nufi ba. Ka fara runguman alkhairin sai ka kira 'yan uwa kuma kowa ya zo ya runguma. Haka musulunci yake so. Kar ka dinga fifita wani a kanka wurin ayyukan da suka shafi lahira. Duk abin da ya shafi aikin alkhairi, to kar ka dinga fifita wani a kanka. A'a, ka yi shi, kai ka rungume shi, sannan ka kira 'yan uwa musulmi kuma kowa ya runguma. Saboda 'yan uwa musulmi, mu mu'amalanci mutane da abin da muke fatan su mu'amalance mu, domin Allah maɗaukakin sarki yana cewa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda yayi ƙoƙari yayi faɗa da rowan zuciyansa, to wannan yana cikin waɗanda za su samu rabo a ranar kiyama. Domin rowa ne kai ka ƙi ba da haƙƙinka kuma kana so kai a baka haƙƙinka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa duk wanda yake so a nisanta shi daga wuta ya shiga aljanna, to lallai mutuwansa ta zo masa yana mai imani da Allah da rana ta ƙarshe, sannan ya aikata wa mutane abin da yake so su aikata musu, ya mu'amalanci mutane da irin mu'amalan da yake so su mu'amalance shi. Saboda kan uwa musulmi, abin da zai taimaka mana wurin nisantan wannan ɗabi'a mummuna abubuwa ne masu yawa, amma za mu ɗau abu guda ɗaya daga ciki mai mahimmanci mu faɗi. Na farko shine ka saukar da kanka masaukin sauran mutanen da kake so su baka haƙƙin nan. Sai ka ɗauki kanka a yau in kai ne a matsayinsu, to me ya kamata ka yi, me za ka yi tsammani, me za ka yi burin a yi maka? Misali na farko shine ka ɗauki kanka in kai mai wadata ne, ka ɗaura a kujeran talaka. In yau kai talaka ne, shin kana son a kyautata maka, kana son masu kuɗi su taimake ka? Ai za ka ce kana so. To yau Allah ya taimake ka, kai kana cikin masu kuɗin nan, to kai ma ka matalakawa abin nan da kai kake so a yi maka. Na biyu, idan kuma kai miji ne, ka ɗaura matsayinka ya koma matsayin matanka. Yau in kai ne matan, me kake so? Kana so a kyautata maka? Kana so a nuna maka kulawa? Kana so a maka kaza? Kana so a maka kaza? An san ka zai zama eh. To tunda kana so, yau kuma Allah ya sa kai ne mijin, to kai ƙoƙari ka ma dan uwanka wannan mana. Sannan ka ɗaura kanka a matsayin kai mahaifi ne. To shin in kai mahaifi ne, in kai ɗa ne kai, in kai ɗa ne ka ɗauki kanka a kai ne mahaifin, za ka so ɗanka ya maka biyayya? Za ka so ɗanka ya tausaya maka? In har za ka so, to kai ma yau kai ne a matsayin, kai ƙoƙari ka yi wannan. Ka ɗauki kanka a jagora, za ka so talakawa su yi maka ɗa'a? Eh, to yau kai ne talakan ko? To ka yi ɗa'an mana ga shugabanka. Sannan ka ɗauki kanka a matsayin mara lafiya, za ka so a je a gaishe ka, a ɗauki taimako a baka? Eh, to yau kai mai lafiya ne, mai wadata, me yasa ba za ka ma ɗan uwanka irin wannan ɗabi'an ba? Sannan ka ɗauki kanka matsayin malami, za ka so ɗalibanka su mutunta ka, su girmama ka, su taimake ka? To yau kai ma kai ne ka tsinci kanka cikin ɗaliban, to ka yi abin da kake tunanin kai ma in ka zama a sama za a yi maka. To da wannan ɗabi'an shine za mu samu mu yi maganin irin wannan son zuciya, domin ita ce ta shiga cikin mu'amalanmu na yau da kullum. Kowa baya ba ɗan uwan shi haƙƙi, amma yana fatan wai shi a bashi nashi haƙƙin. Wannan gaya ne na son zuciya kuma ba adalci ba ne. Kishiyan wannan ɗabi'a shine ka zamto kana fifita wani a kanka, yanda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya siffanta su ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sukan fifita ɗan uwansu akan kansu ko da suna da matuƙar buƙata.
Matsananciyar buƙata, sai su kewaye ta su ma wani ɗan uwa ta yi wanda suke ganin ya fi su buƙata. Wannan ya kamata in muka ɗauki wannan muka sa shi ya zama madubin rayuwarmu, to za mu zauna lafiya. Allah muke roƙo ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya raba mu da irin wannan mugun ɗabi'a. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ayyuhan nas, qumu ila salatikum yarhamukumullah.